Annabi Yaqubu, ‘'ya'yan Annabi Yaqubu sun faɗi cewar Annabi Isma'ilu baba ne ga babansu Annabi Yaquba, tare da cewa kuma Annabi Ishaqu ne ya haife shi, shi Annabi Isma'ilu wan mahaifinsu ne, amma an amfani da kalman abu. To kenan kalman abu ta zamo wato mushtarak lafzi ne a Larabci, tana ɗaukan ma'anar baba wanda ya haife ka, tana ɗaukan ma'anar kuma ɗan uwan uba. Kuma ko a Hausa haka muke, in ka ji ka ce babawa ne, to ba babanka mahaifinka ba ne. Babawa ne, babawa ne, to ba uba mahaifi ba. To irin wannan ƙadiyan an daɗe ana isaranta. Da haka sai aka tambayi Shehu Tijjani Abul Abbas radiyallahu anhu. Tambayan nan da aka yi wa Shehu Tijjani akan wannan matsalar, Shehu Alharazimi ne almajirinsa Barrada, shi ne ya tambaye shi a kanta, ya ce wasa altuhu radiyallahu anhu, na tambayi Shehu Tijjani, Allah ya ƙara masa yadda, hal fi ajdadihi alaihi salatu wassalamu man laysa bi mu'minin? Shin a kakanni na shugaba sallallahu alaihi wasallam akwai wanda ba mumini ba? Kama yufhamu min juhali ba'd ahli siyari, kamar yadda ake fahimtar hakan daga jahilan malaman si wasu masana ma'abuta sira, min jalbihim li kathratil akhbari, saboda yawan jaye-jayensu da kwashe-kwashensu na labarai, sahihatan aw ghaira sahiha, labaran nan wasu ingantattu wasu basu inganta ba. Tambayar da aka yi Shehu Tijani kenan. Fa ajaba radiyallahu anhu bi qawlihi, sai Shehu Tijani ya bada amsa da faɗin sa, yace ilam, ka sani kai Ali Harazimi, anna ajdadahu alaihi salatu wassalam, kakannin shugaba alaihi salatu wassalam, kulluhum mu'minuna, dukkaninsu mu'minai ne, min abihi alaihi salam, tun daga kan sayyidina Abdullahi, amincin Allah ya tabbata gare shi, ila sayyidina Adamu alaihi salam, har izuwa kan Annabi Adamu alaihi salam, dukkaninsu mu'minai ne. Shehu Tijjani ya gama bada amsa, dama abin da aka tambaye shi kenan, sai ya shiru, amsa ta fita. Faƙala lahu sa'ilu, mai tambaya sai ya sake cewa, Shehu Ali Harazimi kenan, sai ce to shikenan, idan haka ne ka ce tun daga kan sayyidina Abdullahi har kan sayyidina Adamu alaihi salam duk mu'minai ne, to idan lamari ya zama haka, ma ma'ana qaulihi ta'ala, me ma'anar faɗin Allah ta'ala da ya ce wa iz qala Ibrahimu li abihi Azara? Wannan ayar da Malam Mu'az ya ja, me zaka ce? Gashi dai Qur'ani ya ce ka ambaci ya Rasulullahi sai lokacin da Annabi Ibrahim ya ce da abihi Azara. To ya za a da wannan? Kuma an san Annabi Ibrahim yana cikin nasabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To in dai ya zamo Annabi Ibrahim yana cikin nasabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma sannan yadda ake faɗa a ce Azara shine mahaifin Annabi Ibrahim, to ya za a haɗa wannan amsar da ka bayar Shehu Tijani da kuma wannan ayar? Dan ka gane 'yan gabansa ba 'yan amshin shata ba ne, malamai ne masana ilimi, ta yanda idan an yi tambayar kuma inda wata fuska wadda ta saba da amsar da shi Shehu Tijjani ya bayar radiyallahu anhu, za su yi magana su ce to ya za a yi da magana kaza kuma? Shi kuma da ke malami ne, shikenan zai ce musu to abu kaza da kuka tambaya ga amsa, ga amsa. To yanzu mu ji nan, ka ce babu wanda ba mumini ba, to nan ya za a yi da wannan ayar? Azara wannan da ka ji an faɗa, huwa ammuhu, baffan Annabi Ibrahim ne, ba mahaifinsa ne da ya haife shi ba. Sai ce walau kana abuhu asliyan, ai da mahaifin Annabi Ibrahim ne na asali wanda ya haife shi, ma zaka Azara ba. Ma abin da yake shaida akan abin da na faɗa, istighfaruhu liwalidayhi fi akhiri umrihi ba'da ma akhbarahu Allah annahu tabarra'a min abihi bi qawlihi falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu. Yace abinda zai nuna maka cewa Azara ba mahaifin Annabi Ibrahim bane shine istighfarin da muka ji Annabi Ibrahim alaihi salam yana yi a ƙarshen rayuwarsa, bayan Allah ta'ala ya gaya mana cewa falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu, yayin da ya bayyana ga Annabi Ibrahim cewa Azaru makiyin Allah ne, sai yayi bara'a da shi. To kuma wa fi akhiri umuri, Shehu Tijani da ce sai muka ji Annabi Ibrahim a ƙarshen rayuwarsa.
Ƙala, yana cewa rabbana gfirli wali walidayya walil mu'minina, ya Ubangiji kai gafara gare ni, kai gafara ga mahaifana. Nan sai ya ce walidu, ba abu ba, ba wali abawaya ba, wali walidayya. Dan ita wannan kalmar ta walidu ba a amfani da ita ligairil abi a larabci, sai mahaifinka da ya yi mubasharan haihuwarka za ka ake amfani da ita a larabci. Saboda haka sai ya amfani da ita dan ka gane can ba dan me kuma zai bara'a da shi kuma a ƙarshen rayuwa ya zo yana nema magabara. Kuma abin da zai tabbatar ma a ƙarshen rayuwa ne shine sai da ya haifi Annabi Isma'ilu, ya haifi Annabi Ishaqu, sannan yayi wannan addu'a: alhamdulillahi alladhi wahaba li alal kibari Isma'ila wa Ishaq inna rabbi lasami'ud du'a, ko rabbi ja'alni muqimas salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a rabbana ighfir li wa liwalidayya. Ya shaida cewa 'ya'yan nan sai da na tsufa na same su, wahaba li alal kibari, bayan na girma. Kuma Qur'ani ya gaya mana matarsa da za ta haifi Annabi Ishaqu ita kanta ta yi shaida cewa ita tsohuwa ce. Qalat ya wailata a alidu wa ana ajuzun wa hadha ba'ali shaykha, na haihu ganu tsohuwa, mijina tsoho. Kaga sai bayan tsoho. Amma shi ku Azara tun lokacin ana farkon annabta ana fara kira ya fuskanci ba zai yi imani ba, ya bara'a daga gare shi. Nan kuma gashi ne mahaifansa addu'a. Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya ce lau kaga yana addu'a lau kana abuhu ma ta bara'a min, da mahaifinsa ne ba zai bara'a ba dan shi mumini ne. Sai Shehu Tijjani ya ce barkaci wa fi aini ta haƙiƙi, a cikin wato matafiya ta matabbata ilimi, annallaha, haƙiƙa Ubangiji, qaddasal anbiya alaihimus salatu wassalam, Allah ya tsarkake annabawa gaba ɗayansu, ma a kharaja nabiyyan min nudufatin munajjasatin bil kufri. Allah bai taɓa fitar da wani annabi daga ruwan halitta da aka kwaɓa shi da najasar kafiri ba, Allah bai taɓa haka ba. Wa fil hadisi, ya ce ya zo a hadisi, ya ƙulu sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lam yazalillahu yanquluni min al aslabi dahirati ila al arhami zakiyati. Allah bai gushe ba yana cirata daga tsatso na maza tsarkaka zuwa mahaifa ta mata tsarkaka, tun daga Annabi Adamu zuwa Sayyidina Abdullahi da Sayyida Amina. Shehu Tijjani ce wa fil hadithil akhari, a ɗaya hadisin, qala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bu'istu min khairi quruni bani adama qarnan fa qarnan, an aiko ni daga mafi alhairin karnoni na ɗan adam zamani bayan zamani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce lam taftarik shu'batani, tun da ake lungu biyu bai taba tsagewa ba, illa kuntu fi khairihima, face na kasance cikin mafi alhairinsu. Wannan hadisin Imam Bukhari ya fidda shi Kitabul Munaqib, babu sifatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ne ingantacce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tun da nake, in dai aka taho sai gida ya rabu gida biyu, a gidan nan gawa ne gawa ne, to Allah sai ya duba waye yafi alhairi a cikin su, to ta nan haske na zai biyu. Haka manzo Allah ya faɗa, hadisi ingantacce. Shehu Tijani malami ne, duk wata gaba da wani munafiki zai shigo da ita a cikin nasabar manzo Allah sai da ya toshe ta. Sai ya ce duk da na ka hadisin nan, wala Allah man yaqulu, za a iya samun wani ya ce innal khairiyyata fihim ma kufrihim, dan an ce mafi alhairin su, ai za a iya samun alheri a cikin kafiri ko bima tanalun nas min alkhairi was-sakha'i was-safhi wat-tajawuzi wa makarimil akhlaqi, da abin da shi kafiri zai iya samuwa daga gare shi, ya zama kafiri ka same shi yana da kyauta. Ai ba sharadi ba ne a ce dole wanda zai kyauta dole sai mumini. Kakan iya samun kafiri mai kyauta, kakan iya samun kafiri mai yafiya, kakan iya samun kafiri mai kyawawan ɗabi'u, gaskiya, amana, cika alkawari, duk ana samu. Yace Shehu Tijani ya ce wani munkirin ya iya cewa dan manzo Allah ya ce fi khairi ma, ai ana samun kafiri da alheri, ai ba wai lalle wai sai musulunci ba. Wa hadhihi tujadu fi shakhsil kafir billahi ta'ala, waɗannan kyawawan ɗabi'un na alheri ana iya samun su a wanda yake kafiri. Shehu Tijani ce in ka gaya mana haka muna da amsa akan nasabar shugaba sallallahu alaihi wasallam, tsarkinta. Sai ce in ka ce mana haka kuluna, Mu kuma sai mu ce innal khairiyyata fihim hiya khairiyatul imani. Wannan khairiyar da manzo Allah ya faɗa, ya ce sai na kasance a cikin mafi alkhairin su, alhairi ne na imani. Idh lam yakun asrun min ahadi adama ila asrihi sallallahu alaihi wasallam ma khalat fihi dunya yawman wahidan min zuhuril awliya fil ard. Domin tun daga Annabi Adamu alaihi salam har zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba a taba zuwa a ce yau duniya gaba ɗaya kowa mutumin banza ne a duniya ba, ba a taba haka ba. Ba a taba haka ba. Sai ka samu duk lalacewar zamani akwai mutanen Allah mumine waliyai bayin Allah. Yadfa'u Allahu bihimul bala'a an ahli al-ard, wanda da sababin su Allah yake ija bala'i ga ma'abuta duniya. Wannan ku hadisi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Ibnu Kasir ya kashi ƙarƙashin walaula da qullahi nasa ba'dahum bi ba'din la fasadatil ard. Ya kawo waɗannan hadisan waɗanda Allah yana da wasu bayi waɗanda Allah yake ija musiba da bala'i albarkacin su akan ahlul ard. To Shehu Tijani ce in dai duniya za ta zamo ba ta rabo da waliyai, to wa khairiyatul kafiri alal mu'mini mustahilatun shar'a.
Allah.
To ku a ce yau ga wali kuma kafiri ya fi wali, wannan a shari'a ya kori, ba zai taɓa yiwuwa ba. Tunda annabi ya ce in dai an dare biyu to zan zama cikin wanda ya fi alhairi. To kai kuma sai ka zo ka ce mana ai alhairin ana samu a gurin kafiri, yana da kyauta, yana da alkawari, yana da kaza. To duk kyautarsa, kowace irin kyauta yake, in dai da mumini ba yadda za a yi kafiri ya fi mumini. To in dai ku haka ne, annabi ya ce ni inda ya fi alhairi nake biyowa. To kaga ku duk zamani nasabar manzo Allah tana cikin masu sujjada. An fahimta? Sai ce fadalla khabaruhu sallallahu alaihi wasallam ala anna kulla abin min aba'ihi sallallahu alaihi afdalu min awliya'i asri. Wannan hadisin ingantacce na manzo Allah sallallahu sai ya gwada mana cewar duk wani mahaifi daga cikin nasabar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi duk wani waliyi na zamaninsa, ma adan nubuwa, in dai ba annabi ba. Akan iya samu a zamani ga annabi amma kuma hasken manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya jikin annabi, yana jikin wani bawan Allah. Misali, ai nasabar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bata biyo ta annabi Isa ba ko? To a zamaninsa akwai wanda hasken manzo Allah yake tare da shi sallallahu alaihi, kuma kaga annabi Isa gaba da shi yake. An fahimta? Amma in dai kai waliyi ne ba annabi ba, to ka yi haƙuri, wanda nasabar manzo Allah ta biyo ta kansa a zamanin ya fi kowane waliyi. Sai ce fadalla annahum mu'minuna bi qawlihi, sai ya nuni cewar dukkanin su mu'minai da faɗin sa bu'istu min khairi qurun bani adama qarnan fa qarnan zuwa ƙarshen hadisin. Shehu Tijani ce kulna, muka ce wa haka za jami'un nabiyina, haka duk annabawa ma akarajallahu nabiyyan min nutfatin munajjasatin bil kufri qaddun. Allah bai taɓa fitar da annabi daga ruwan halitta da aka kwaba shi da najasar kafiri ba. Me yasa? Yace li annal kafira najisun, kafiri najasa ne, li qauli ta'ala, dan faɗin Allah ta'ala ne ce innamal mushrikuna najisun, kafirai mushrikai najasa ne a cikin surat. Wa qala ta'ala, a wata ayar Allah ta'ala ya ce inna sharrad dawabi inda Allahi allazina kafaru. Ha da Allah ina hankalin mu yake? Mafi sharrin masu dindike a ban ƙasa a gurin Allah, Allah ya ce wanda suka yi kafirci. Dan dabba ne kai mara hankali, kuma sai ka ce nasabar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta biyo ta cikin wanda Allah ya kira su haka. Wa qala ta'ala, a wani gurin Allah ta ce innal ladzina kafaru min ahli kitabi wal mushrikina, ko har izuwa ƙarshe ce ulaika hum sharrul bariya. Kuma da ke mahaukaci ne kai, sai khairul bariya ya fito ta cikin sharrul bariya. Shehu Tijani ce dalla haza annal khairiyata fil imani faqat, wannan alhairin da aka faɗa a cikin imani ne kawai, wala khairiyata fil kufri, ba wani khairiya cikin kafirci ga imani. Fa hasala lana min hadhihi al adillati, sai ya tabbata gare mu a cikin wannan dalilan da muka kawo alqadu, mu yanke bi anna aba'ahu alayhi salatu wassalam kulluhum mu'minuna, wato nasabar manzo Allah sallallahu dukkanin su mu'minai ne. Yace wa amma ma zukira fi azara, abin da aka faɗa cikin azara, innahu laysa min ajdadi kama ta kaddama, baya cikin nasabar manzo Allah kamar yadda ya gabata. Wa salana min hadal bahsi, ya tabbata gare mu daga wannan bahasi da muka ba da, Shehu ta ce sihatul qadi ko sihatul qadi annahu lam yaqa fi Sulbi kafirin sallallahu alaihi wasallam qaddu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba zama cikin tsatsan kafiri ba tunda ake milladun Adamu alaihi salam, tun daga annabi Adamu ila wujudihi sallallahu alaihi wasallam, zuwa samuwar sallallahu alaihi wasallam. Wa dalla aidan, waɗannan dalilan dai sun ƙara nuna mana ala anna kullu abin min aba'i sallallahu alaihi wasallam afdalu min awliya asri. Duk wani daga cikin nasabar manzo Allah ya fi daga cikin waliyan zamaninsa alaihi salatu wasallam, min Adama ila wujudi zati sharifati, tun daga annabi Adam zuwa samuwar zatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam maɗaukaki, duna gairihi min al-anbiya, amma ba shawaran annabawa ba. Wa ammal anbiya wa alaihi salatu wassalam, amma annabawa alaihi salatu, falam yakun hadha illa fi abaihim al-mubashirin lahum. Annabawa shawaran kawai an zaɓi mahaifansu ne da suka yi mubashara haihuwarsu, amma shugaba sallallahu alaihi wasallam shi nasabarsa ce gaba ɗaya Allah ya tsarkake ta. Wa annahu lam yakun kafiran fihim, babu kafiri a cikin su gaba ɗaya. Intaha, zancen ya tiki. Amsar da Shehu Tijani ya bayar kenan radiyallahu anhu akan wannan ayar ta wa id qala Ibrahimu li abihi azara, da hujjojin da kai baka isa ka ture su ba. Idan kuma ka dage cewar sai ka liƙo wa nasabar manzon Allah sallallahu azara, to mun tabbatar kai maƙiyin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ba za mu kokwanton cikin nuna ka cikin maƙiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan kai kana ƙoƙarin ka shigo da tawaya ne cikin janabi mai girma, cikin janabi maɗaukaki. Saboda haka wannan shine abin da Maulan Shehu Tijani ya tattauna a wannan ayar, kuma sai ya zame mana wato miskul kitab, wato abin da za mu cika karatun namu da shi na bana insha Allah, saboda dare ya tafi. Gashi kuma Allah ya azurta mu da babban bako, wato Sayyidi Sheikh Abdul Fatih Thani At-Tijani. Allah ya mana musadafa, zai yi tafiya zuwa umra ziyara Annabi sallallahu alaihi wasallam kusan tun ranar Alhamis. Saboda haka Allah ya kawo daidai daga tafiyar, sai kuma ikon Allah ya zamana da shi za mu yi wato khatama ta wannan karatu. Saboda haka a taƙaice darussan da muka ɗauka daga faro karatu zuwa yau, mun ƙarasa suratul ma'ida ƙarshenta, ko muka shigo suratul an'am, wanda mun ji abubuwa da dama da dama da dama. Abinda ko muke so shine 'yan uwa, a amfanin ilimi aiki da shi, shine amfanin ilimi aiki da shi. A muna kuka na abubuwa da dama, koke-koken da muke a yanzu mu a wannan society namu, babu abin da yake damun mu yanzu irin lalacewan tarbiyya. Shi muke kuka da ita. Dan sai di kafin azumin nan, dab da azumin nan, an ɗan yi fama da harkoki na daba da sare-sare da abubuwa dai marasa daɗi. Wannan kusan babu abin da muke kuka da shi kamansa. To abin da muke daɗa jaddada wa iyaye, a haƙƙinsu ne su kula da tarbiyyan 'ya'yansu, haƙƙinsu ne su kula da tarbiyyan 'ya'yansu. Kuma sannan kakka ɗauka cewar shi tarbiyya ta 'ya'ya wai ganin dama ne, ko ka yi ko kakka yi, ba haka ba ne. Idan ka je lahira ko ka je lafiya ƙalau, idan 'ya'yanka ba su je lafiya ƙalau ba, za a tsaya a bincika. Adalci yake a kiyama. Allah zai bincika, shin a lalacewar da suka yi za su tafi wuta akwai sa hannunka a ciki? Idan akwai sa hannunka, wallahi azum in kwana sallah kake sai ka tafi wuta tare da su. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran. Ba mu cikin waɗanda suke wato kira akan cewar muna gudun haihuwa da irin yadda masu gudun haihuwa irin wanda suke na 'yan boko da na turawa, ba mu cikin wannan. Mun san akwai tahdidul usra, akwai tanzimul usra. Tahdidul usra shi musulunci ya haramta. Tanzimul usra ko musulunci wannan bai hana ba idan aka samu ittifaki tsakanin miji da mata, wato tsarin iyali da kuma ƙayyade iyali. Musulunci ya hana ƙayyade iyali, amma ko musulunci bai hana tanzim tsara iyali ba. So ka tsara iyali, sannan in dai mutum zai dinga haifo mana 'yan daba irin waɗanda za su yi abin da aka yi a Ɗorayi, to kakka haifo su waɗannan. Eh, kakka haifo su. Kai ya fiye ma alheri, mu ma ya fiye mana alheri. Saboda me?
Bayan sun addabi mutane, kuma dama shugaba tuni ya nuni alaihi salatu wassalam, wato in kuna so ku zauna lafiya, to ku tsaya ku tabbatar a aure a samu kafa'a mala, a samu kafa'a tsara ba ƙwarya ta bi ƙwarya, ba ƙwarya ta bi ƙwarya da ma'anar yare ba, da ma'anar addini. Ƙwarya ta bi ƙwarya da ma'anar yare, wannan musulunci haramun ne. Shine ka ce mai kuɗi ya auri mai kuɗi, talaka ya auri talaka, wannan haramun ne a musulunci. Kafa'a wato ƙwarya ta bi ƙwarya wanda shari'a ta tsara, wato mace ta auri mai addini da ɗabi'u, kai ma ka nemi mai addini ka aura. Wannan shine ƙwarya ta bi ƙwarya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalli waliyai na mata, iyayen mata kenan, sai ya yi musu wata magana mai tsada, sai ya ce idza khadaba ilaikum man tardawna khuluquhu wa dinahu fazawwiju, illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Sai ce idan wanda kuka yadda da addininsa, kuka yadda da ɗabi'unsa ya nemi auren ku, ku aura masa. Ya ce in kuka ƙi ya nema kuka hana shi, to fitina za ta faru a ban ƙasa da fasadi babba. Abinda zai biyo baya, wani ɗan iska ne zai zo ya auri 'yar taku. Baya sallah, bai damu da sallah akan lokaci ba, bai damu da kaza ba. Abinda aka duba kawai, yana da rumfa a kantin Kwari, yana da mota, yana da jari, kuma yana da gida, na wannan aka duba. Amma yaya tsakaninsa da iyayensa, yana wa uwarsa biyayya, yana wa ubansa biyayya, ya tsakaninsa da unguwa, yaya fitowa limaminsa na asuba, ana ganin sa yana fitowa sallah asuba? Duk ba a bincike wannan ba. Abinda aka bincika kawai yana da rumfa a kantin Kwari. To za ku ga rumfa a kantin Kwari kuwa. Shine illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Da an tashi shi ba tsaranta ba ne, kuma shi jijiya dafi ne, al'irku da sasu. Da haka idan aka haɗa auren, ita dai ko mahaddaciyar Alƙur'ani ce, na farko sai ta rasa ƙur'anin nan, ta zama mai ibada, mai sallah, saboda zama da maɗaukin kanwa shi yake kafarin kai. Duk sai ya susuta ta, sai ya susuta maka yar, ka yi mata tarbiyya addini da waye da komai, sai ta zama shi, ita ma ibadar sai ta daina yi, sai komai sai ya lalace mata. Sannan za a zamo an haifo ɗa, na farko dai shi bai sanya ake zamantakewar aure ba, wataƙila bai iya wankan janaba ba. Shari'a hatta tsarin yadda za a kwanta da iyali, abin da ake yi na neman kariya da shedan, shari'a ta koya, bai sani ba. Saboda haka duk aka je aka yi kwamatala, ɗan nan an yi tarayya da shedan wajen samar da shi. To ɗa za a haifo rabi bil adama rabi shedani. To ba dole a ga bala'i ba ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam ce da ɗayan ku zai tara da iyalinsa zai ce Allahumma jannibna shaytana, bismillah, Allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana. Yace da za a azurta su da samun rabo a wannan kwanciya, to in aka samu ɗan nan shaytan bai da dama a kansa. Kaga wata garkuwa daga shaytan. To amma bai iya ba, bai sani ba, bai je makaranta ba, kuma an ɗau ya an bashi. To abin da za a haifa kenan. To kaga fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Yanzu wanda yake kidnapping din mutane, ɗa ne haihuwarsa akai, aure akai aka haife shi. Yanzu shi ɗin nan ba barazana ne ga gidansu ba, ba barazana ne ga unguwarsu kaɗai ba. Wataƙila inda barazana ne ga gidansu sai a ce to ai su suka jiyo. To ko in unguwarsu ce sai a ce to ai unguwarsu suka jiyo, su suka sa masa ido. Ba barazana ne ga state ɗinsu ba, barazana ce ga ƙasarsu. Mun da daga tafiya da Sayyidi Abul Fati, wata doguwar tafiya, wani gari suna ta kiran Sayyidi Maulidi, dan Allah a zo garin na, a zo garin na, amma ba samu Sayyidi ba. Me yasa? Saboda irin waɗannan 'ya'yan da aka haifa barazana ne ga ƙasa gaba ɗaya. Kai yanzu ba za ka, yanzu ko me za a yi ma Nazifa, ai ba zai je Zamfara ba. Ka gani? To me ya faru? Irin waɗannan 'ya'yan ne aka haifa ɗaiɗaiwa suka zamo fitnatun fil ardi, suka zamo fasadun kabir. Magana shugaba ba ta tashi. In ya faɗa In ka bi abin da ya ce ka bi, za ka ga daidai. In kuma ya ce kakka bi, ka yi abin da ya ce, za ka gani, ba za ka fasa gani ba, saboda shi ne as-sadiqul masduq.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka muna kira ga guraren da hakan bai je ba, mu yi ƙoƙari mu tashi harkar daban nan. Mu yi ƙoƙari, abin da za mu yi na farko shine ka tabbatar ɗanka yana zuwa sallah. Alal aƙalli ka yi ƙoƙari ko da salloli guda biyu, asuba da isha, ka tabbatar ɗanka yana yi a jami'i. Shi yasa sufaye suka tsara mana wazifa da shauran ɗariƙu, ko ne suke da zikiri magariba da isha ɗin nan, a zauna a yi, a yi magariba, a yi abin nan, a yi isha. Alherin da yake cin haka ba ɗan kaɗan ba ne. A samu asuba, shauran sallolin suna da sauƙi in aka samu waɗannan za su yi sauƙi. Shi kuma Allah in ka ɗau hurumin sa ɗanka ya sallah, to in Allah yadda shauran zai maka. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, wala zikrullahi akbar. Manzo Allah sallallahu alaihi aka zo aka ga masa wane yana aikata abu kaza, yana aikata abu kaza, yana aikata, ya ce ba na gan shi yana sallah da mu ba? Aka ce eh, yana sallah ya rasulullah, da shi ake sallah. Yace satan hahu salatu. Ba abin da ba zan ma faɗa ba, zan ce ko tunda yana sallah da mu, sallar za ta hana shi. Ashe sallah maganin tarbiyya ce. To amma kullum ina faɗa, mu a society mu iyaye sun fi damuwa da ɗansu ya tara suma fiye da damuwar da suke da ɗansu bai yi sallah ba. Abin da yasa suka damu ɗansu ya yi suma tsibiri tsibiri, saboda za a dinga zagaya a unguwa ana zagin uban, ɗan wajen wane ne, ɗan wajen wane ne, wannan yake gudu ka a zagar. Amma can Allah ya zarge shi ba komai, bai sa ɗansa ya yi sallah ba, ba matsala tunda Allah ne. Amma nan al'umma su na fi tsoro akan Allah, da haka su ne zan damu ɗan ya aski amma ban damu ba. To ka ƙaryar kaɗan nan ya bi ka, kuma wataran sai ka tsinci kanka a bayan kanta kan a madadinsa, a madadin ɗan. Kai baka taɓa cin shaida, baka taɓa zuwa ba, a taɓa kiran ka shaida ba, amma ta dalilin ɗanka sai ka kwana a bayan sal, ya je ya ɗauko wata rigimar tun a duniya. Ita ma gwamnati ta ce tun da ya gudu kai ta sani. To gwamnati ma ta yi maka haka, balle kuma Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka ko da yaushe ni abin da nafi wato matsawa a kai kenan, mu kula da tarbiyyar yara ta hanyar ba su sallah. Kuma a daina barwa iyaye ma. Ta ya uwa mace za ta iya tarbiyyar 'ya'ya namiji? Ita tana gida, kai kawai ka tafi ka barta da su, fita za ta tana yawo tana gun su. Tarbiyyar ɗa namiji ta uba namiji ce. Iyaye mata bayan da za su iya da maza, in sun iya da mata suna tare da su, ba za su iya da maza ba. Ai duk yadda za a yi kafin a zo a ce wai a kawo rubutu, a kawo menene, yana shaye-shaye, so ake a daina kaza kaza, duk wannan kan aje nan kai ne za ɗala ubu aka baka shi. Shi yasa ko da yaushe malamin Malam Zubairu yake faɗa hadisin da manzo Allah sai ce, Malam Zubairu yana yawan faɗa ya ce in kaga ya ɗa ya lalace, iyayensa ne suka fara lalacewa. Yace annabi sai ya ce kullu mauludin yuladu alal fitrati fa abawahu yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Sai ya ce to ai ko in dai aw yuhawwidanihi aw yunassir aw to ko aw yufassiqanihi ma zai shiga. An fahimta? To in dai iyaye sun mai da ɗansu ba Yahudi, sun mai da shi ba majusi, sun mai da shi ba nasari, to ko za su mai da shi fasiki ba. So da haka iyaye mu tsaya mu san amanar da Allah ya ba mu, mu tarbiya. Ɗa kadara ne, billahi azim. In ka bar ɗa mai tarbiya wanda za ka mutu ka bar shi, al'umma ta yi alfahari da shi, ya yi maka addu'a, ya tuna da kai, ya raya ka, alheri ka bawa kanka. Sai ka je ka tadda alheri a kiyama. Kullun alhairai suna zuwan maka, kullun alhairai suna zuwan maka. So da haka wannan kusan shine nasihar da za mu yi ta wannan shekarar. Abubuwa da dama ga sai dai Abul Fati na sa akwai abubuwa da muke ciki duniyar musulunci gaba ɗaya. To insha Allah tabaraka wa ta'ala sayyidi zai shiga wannan fagen da kuma abin da ya dace a tattauna da yan uwa. Ga manya-manyan baki mun yi, yan uwa abokan da'awa, ina kallon sayyidi Malam Shamunu, ga liman sayyidi Malam Ibrahim Aisami, ga shi, ga kuma shi ma ɗaya ɗan uwan nawa abokin da'awa, shi ma al'imam Sayyidi Bashir, ɗan babban malaminmu Sheikh Muhammad Nur Arzai kenan. Allah ya ƙara masa lafiya, Allah duka ya saka da alkhairi, Allah kuma ya maimaita mana.
Na'am, ga sai dai Ahmad Balarabi ba, Allah ya saka da alkhairi. Saboda haka na'am, sai di Malam Habibu, na'am, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Da dukkan bakinmu da muke tare da su muna godiya, sannan muna miƙa godiya ga dukkan waɗanda suka ba mu haɗin kai wajen gudanar da wannan zama kusan kwana 19, tun daga kan shi jagoran namu gaba ɗaya, Khalifa Malam Shitu Ahmad, muna roƙon Allah ya ƙara masa lafiya ya ja mana kwanansa, da kuma shi babban yayan namu Malam Nazibi, da dukkan 'yan uwana ga sunan tare duk ake suke ba da gudunmawa, da dukkan mahalarta da suke zuwa su halarta, da makota na gurin duka da suke ba mu haɗin kai, da kuma kwamitin masallaci su ma wannan masallacin nan da su ma suke ba mu dukkan gudunmawa wanda karatun nan da sufiƙun masallacin nan ake yi. Muna duka godiya, Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka da alkhairi, Allah kuma ya maimaita mana. Sannan nan muna godiya ta musamman ga Sayyidi Abul Fati, yau ya tafiya ta kilomitas da yawa amma kuma bai gaji ba, ga azumi a baki, kuma ya ce lallai lallai sai ya zo ya bakunce mu a wannan guri. Muna godiya, muna godiya, Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka da alkhairi. Saboda haka sai dai sai a gaisa da yan uwa kuma a yi mana nasiha a mai da yayi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ومولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم، الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، صلاة تعرفنا بها إياه.
صلى الله عليه وسلم. آمين.
صلى الله عليه وسلم. Bayan haka, manya-manyan malamai, musamman shi ɗan uwana Sheikh Abbas Sadauki, wanda yake gabatar da tafsiri a wannan babban guri mai albarka, wanda gurin gashi mutanen da suke ganin sa kamar iyanan, amma guri ne kuma da duniya gaba ɗaya ake kallonsa. Allah kaɗai ya san albarkar da Allah ya yi wa wannan gurin. Waɗansu ma ba su taɓa takowa ƙasan nan ba, amma kuma suna kallon nan gurin saboda albarka da sauƙin rayuwa da Allah ya samar mana na social media, da kuma irin abin da ake tsayawa a bayar na ilimi, da yadda ake tsefe mas'aloli yadda ya kamata. Alhamdulillahi, ga babban wanmu Sheikh Muhammad Nazifi da sauran malamai, musamman shi alarama, kullum tafsirin baya shige ni. In na dawo gida bayan an gama asham, abin da nake fara kunnawa kenan in bibiya har a gama tare da ni. To mun ji abubuwa na ƙaruwa ƙwarai da gaske. Ga sauran malamai wanda duk Abbas yanzu ya kira sunansu, ‘yan uwa ne malamai a fagen da'awa. Alhamdulillahi, musamman matsalar da na zo yau, Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi da ni za a rufe ta, wanda ta shafi janabi na iyayen shugaba alaihi salatu wassalam, wanda alhamdulillahi inda ba don wani irin zamani ba, wannan matsala ce da wato tauna ta a irin garin Kano ma sai mutum ya sha mamaki. Wannan misali irin wannan matsalolin na batun iyayen manzo Allah, an ce an yi sa a gurare irin mu Bauchi, ba za a yi mamaki ba. An yi sa a wani gurare daban, ba za a yi mamaki ba. Amma a garin Kano, to mun ji ana irin wannan magana a garin Kano, mu da muke nesa sai mamaki ya dinga kama mu. Gurin da ake ganin sanan ne almamba'us safi ta yanda soyayyar manzon Allah take bubbuga. Duk wani wanda aka ce maka malami ne a arewacin ƙasar nan, kai har da ma yankin Afirka, ɗaiɗaikun malamai ne za ka samu waɗanda ilminsu bai da salsala wanda can ɗinsa zai tike zuwa Kano gaba ɗaya. Alkhairi yana nan a tare a cikin wannan gari ba kaɗan ba. Alhamdulillah, Sheikh Abbas, Allah ya saka da alkhairi.
Amin sayyidi.
A zan ɗora magana na a taƙaice akan maganar Sheikh Abbas da abubuwa guda biyu zuwa uku. Abu na farko, akan lamarin nan da ya shafi na iyayen ma'aiki, an dai ji jawabin da Maulan mu Shehu Tijjani ya bayar.
Radiyallahu anhu.
Amsa tsefaffen amsa a ilmance, yadda Shehu Tijjani ya magana da ayoyin Alkur'ani da hadisan manzon Allah Sannan kuma da wato abin da Allah ya bashi na istinbadin abin da za a iya cirowa daga abin da aka fahimto da ayoyin da hadisan, wanda duk Wanda yake da gardama yanzu, duk wanda zaka zo ka ajiye mai jawabin nan na Shehu Tijjani, sai dai yi mukabara da mu'anada, ya ce maka a ban yadda ba, ko ya ta kwane-kwane.
sallallahu alaihi wasallam. Ƙwarai kuwa.
Amma in ilimi zai bi, kuma inda ganin girman manzo Allah a zuciyarsa, to shikenan ya waraka, ya waraka, ba a bukatan komai. Yana da kyau ƴan uwa a fahimci wani matsala janibin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu hankalin nan ne fa ba dan kawai mu dinga cewa muna da hankali ba, kawai ka tashi kar ka zaman to kaman dabba, ulaika kal an'ami bal hum adall. Hankalin nan shi yake gano maka waɗansu abubuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kewaye shi da abubuwa. Allah ya kewaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mata. Allah ya ce wa matan manzan Allah, ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i in ittaqaytum. Ya ku matan manzan Allah, ba daidai kuke da sauran mateku ba.
Da gaske.
Allah ya fifita matan manzan Allah. Allah tabaraka ta'ala ya azurta annabi da 'ya'ya da jikoki. Allah ya ce wa manzan Allah, inna ma yuridu Allahu liyuzhiba ankumur rijsa alal baiti wa yutahhirakum tatheera. Allah yana son ya kawar da kazanta daga dangin annabi da zuriyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya kewaye manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai. Wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarehum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min asari sujud zalika masaluhum fit tawrati wa masaluhum fil injili kazar'in akhraja shata'ahu fa'azarahu fastaghlaza fastawi ala suqihi yu'jibu az-zurra'a liyaghiza bihim al-kuffar, har zuwa ƙarshe. Sahabban annabi, Allah a cikin sahabban da ya zaɓa wa manzo Allah sai ya zaɓa masa waɗansu waɗanda suke sun rufe ƙofa gaba ɗayan. An ce maka irin sayyidina Abubakar, an ce maka irin sayyidina Umaru, an ce maka irin sayyidina Usmanu, an ce maka irin sayyidina Ali. Waɗannan dukkan su surukan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah saboda sayyidina Abubakar ya kusance shi, aka ce wa sayyidina Abubakar rana bata fito ta faɗa akan wani mutum da yake da fifiko sama da sayyidina Abubakar ba. Sayyidina Umaru saboda ya kusanci annabi, da yana bautar Lata da Uzza, amma da ya shafi annabi sai ya zamanto ma salaka fajjan illa wa salaka shaytanu fajjan ghaira fajji. In ya bi nan, shedan sai dai yayi nan, ba sa iya hada hanya saboda ya raba annabi. Sayyidina Usmanu shine saboda ya rabi annabi, annabi ya ce masa ma darra Usmana ma fa'ala ba'da al-yawm, Allahumma inni amsaitu radiyan an Usmana. Allah na yarda da sayyidina Usmanu, duk abin da ya yau ba zai cutar da shi ba. Ka kaddara sayyidina Usmanu zai bauta wa Lata da Uzza a ranar, ba abin da zai same shi saboda an riga an masa tambari. Shine sayyidina Ali saboda sinwin annabi ne, kanin annabi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man kuntu maulahu fa haza aliyun maulahu. Wanda ni ya yadda ni shugabansa ne, sayyidina Ali shugabansa ne. Manzo Allah ya ce masa la yuhibbu illa mu'minun wa la yubghiduhu illa munafiqun. Ba mai son sa sai mumini, ba mai kin sa sai munafiki. Wannan duka albarkan sun raba annabi. Ya zama na cewan sayyidina Abubakar yassa tana auren sayyidina Rasulullahi, sayyidina Umaru yassa tana auren sayyidina Rasulullahi, sayyidina Ali yana auren bada'atul rasuli sayyidatuna Fatima Alaihi salam.
alaihi salam.
Duk wannan albarka. Sauran sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah yana ce musu radiyallahu anhum wa radu'an. Allah ya yadda da su, sun yadda da Allah. Mukamin da in ka je aljanna, bayan ka shiga aljanna akwai babban mukami da kowa yake nema, wa ridwanun minallahi akbar. To su sahabban annabi tun a duniya aka ce radiyallahu anhum wa radu'an. Mukamin da za mu samu a aljanna su a duniya an ba su. Duka wannan albarkan sun raba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A lura da kyau wannan lissafin da nake yi. Gari Allah tabaraka wa ta'ala ya sa annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin garin, saboda girman garin Allah yake rantsuwa saboda annabi ya fito daga garin. La uqsimu bi hadhal baladi wa anta hillun bi hadhal baladi. Saboda annabi Muhammad yana garin. A lura da kyau, al'umman manzon Allah mu da ba mu rayu da annabi ba, mu ba sahabban annabi ba, amma albarkan mun yi imani da annabi, mun ce mun bi shi. Allah ya ce mana kuntum khaira ummatin ukhrijat lin nas, ku ne mafi alkhairin duk halitta, babu irin mu. Saboda me? Saboda Allah ya fitar da mu don mu amfani mutane, albarkan annabi Muhammad Tamanna kalimullahi law kana wahidan min ummati khairil khalqi zaka maqaluhu.
sallallahu alaihi wasallam.
To ku lura yan uwa, matan annabi sun raɓe shi suka yi albarka, 'Ya'yan Annabi sun raɓi Annabi suka yi albarka, sahabban Annabi sun raɓi Annabi suka yi albarka. Wato gari ya raɓi manzan Allah, Madina da Annabi aka birne ta, yace almadinatu khairul lahum law kanu ya'lamuna. Sannan ga Makka, duk waɗannan albarkan mu muka yi albarka saboda sunan mu al'umman manzan Allah To kai amfani da number 6 ɗinka.
sallallahu alaihi wasallam.
Nana Amina wata 9 ta yi dakon Annabi a cikinta. Tabihu wata 9 tana dakon manzo Allah Sayyidina Abdullahi daga tsatsansa Annabi yana gadan bayansa.
sallallahu alaihi wasallam.
Duk wannan abun komai ya rabu manzan Allah ya yi albarka. Iyayen Annabi wanda suka haifi Annabi, inda za ka yi amfani da hankalin da Allah ya baka, inda ba birkin mashin za ka ɗauka ka sa a ƙwaƙwalwanka ba, ai ba sai an ce maka ba. Su iyayen Annabi ai ballantana ne, in ji Bahaushe. A to wani ma ya rawa ballantana dan makaɗi. Mu ma muka yi albarka mun raba Annabi, ballantana iyayen da suka haife shi.
Shi ne fa.
Kar a dinga yi wa mutane wasa da imani. Kai wasan jifa amma kar a jefi ido. Annabi shine idan zuciyanka. Kuma in mutum zai yi amfani da hankalinsa, a hadisi dai manzo Allah ya ce zan je kiyama, ya har ya ce shafa'ati li ahlil kaba'ir min ummati, ceto na na ajiye ta ne dan masu manya manyan laifuffuka ranar kiyama. Daga cikin laifi mafi girma shine shirka, yana daga cikin alkaba'ir. To a kaddara yanda su suke faɗa haka iyayen Annabi suke, sai ya ce ya ajiye cetonsa dan masu manya manyan laifi. Yanzu sai a je lahira, Annabi sai ya ce wa na zo, wa na zo, kai zo, ke zo, wa na zo, duka sai su tafi aljanna. Yana kallon Sayyidina Abdullahi da Sayyidatuna Amina. Yanzu kana ganin Annabi za a shiga yanda ya faɗa hadisin Bukhari, manzo Allah ya ce zan shiga cikin wuta sai na ga wanda a cikin zuciyarsa akwai ƙwayan zarra ta imani, zan ce Allah ya bani ikon fitar da shi. A lokacin da manzo Allah ya shiga cikin wuta zai fito da wanda zuciyarsa akwai ƙwayan zarra ta imani, yana kallon mahaifinsa Sayyiduna Abdullahi da Sayyidatuna Amina, duk ya basu. Jama'a, ina imanin mu yake ne? Akan Annabi ake magana, ba akan wani ba. In dai Annabi zai koya mana ga Ikrima dan Abu Jahalin da ya musulunta, manzo Allah ya ce ga Ikrima atakum musliman fala tasubbu abahu.
Subhanallahi.
Ya zo muku yana musulmi, kar ku zagi baban shi. To menene ribarka? Yau ya kamata musulmai a kaddara hasha wa kalla a ce maganan nan haka take. In kana jin kunyar manzon Allah ana faɗa kuka za ka yi ta yi. Wannan abu ne da mutum zai yi ta kuka har ila yawmil qiyamati. Dan ke ka kwatanta an ce babanka da mamanka ne suke wuta, me za ka yi? Dariya za ka dinga yi? Bayan da za ka yi. To ƴan uwa, a daina wa mutane wasa da imani akan lamarin Annabi. Wannan kadiyar da aka tattauna kadiya ce mutum a ja baki a yi shiru, a ja baki a yi shiru. A lahira ma'auni ɗaya ne wallahi. Na rantsi da Allah, sallarka ba za ta yi maka amfani ba in ba Annabi.
Da gaske.
Azuminka wallahi kishin banza ne in ba Annabi. Kar ka je wa Allah da wani abu ba Annabi ba. La yudkhilu ahadan minkum amaluhu aljanna Wala ana illa an yataghammadani Allahu bi rahmatihi.
sosai.
Ba wanda aikinsa zai sa shi aljanna. Annabi saboda tawadu sai ya ce ko da ni, sai dai in Allah ya lulluɓe ni da rahamarsa. To me rahama?
Shine.
Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
Alayhi salatu wassalam.
Ma'ana sai an lulluɓe ka da ni. Kar a yi wasa da Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kar a yi wasa da Annabi, a riƙe Annabi ƙwarai da gaske. Magana ta biyu a gurguje da Sheikh Abbas yayi, maganan tarbiyya. Wannan abin yana da muhimmanci. Kun ga Sheikh Abbas ya jawo mana hankulan mu, ya jawo kaza. To amma irin garin Kano, ina son gaya wa mutane ta wani manzuri na daban. Idan kana buƙatan wato gyara tarbiyya, an ce da tsohuwar zuma ake magani. Me yasa wannan abubuwan da muke gani baya faruwa da iyayenmu da kakanninmu, wanda idan lokacin da za su tafi wazifa za su riƙe iyayenmu, za su riƙe mu, mu kanmu za mu je wajen wazifa. In ƴan uwanmu ƙadirawa ne, za a riƙe su su tafi gurin hadara ko gurin amfasu. Ka taɓa ganin wanda yake yana wazifa ko yana zikirin amfasu ya zo kuma yana riƙe wuka yana soke mutane? To daga nan za ka gane ɗan adam abu biyu ne yi shi. Ɗan adam abu biyu ne yi shi, aljism war ruh, jiki da ruhi. Shi yayi ɗan adam. Jikin kan nan yana buƙatan abinci, shine abin da zaka bashi ka ci, ka ci tuwo, ka ci shinkafa, ka sha ruwa, ka yi kaza, da haka zai rayu. To ruhi shi kuma ba wannan ruwa wannan abincin yake buƙata ba.
Kwarai kuwa.
Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Wannan abin da ake ce maka bid'a ɗin nan, ana ganin ka kamar mahaukaci, ana ce maka mahaukaci, ya zama ne yanzu musamman yan uwanmu matasa an daina, sai ka ga mutum baya wazifan ma, ya dan je sai dai ya sa shaddan sa ya fito, kila dan ya ado da carbi. Ba batun ado ba ne wannan abin da kake ganin sa kaman kauyanci, sai ka koma kansa, da shi zuciyarka za ta saitu, da shi zuciyarka za ta saitu. Dama hanya haka take. Wai sufaye suna cewa majaninu illa anna sirra jununihim azizun ala abwabihi yasjudul aqlu. Yace ana ce mana mahaukata, sai dai haukan namu babba ne mai girma, saboda amma kuma ku sani irin haukan namu, hankali ma in ya zo gaban haukan mu sujada yake. Saboda me? To da wannan zikirin a shagalta da Allah, a ba wa ruhi abincinsa. Li kulli shay'in siqalatun wa siqalatul qalbi dhikrullahi. Kowane abu yana da magogi. Riganka zaka wanke ta da omo, ka sa ayon ka goge ta. Haƙorinka zaka sa makilin ka goge shi. Kanka zaka sa kum ka taje shi. Komai yana da abin da yake goge shi yayi fes. Annabi ya ce abin da yake goge zuciya zikirullahi, zikirin Allah. Sai sa annabi tare da irin kadarinsa da girmansa, amma annabi ya ce ba, Nana Aisha ta ce ba a taba ganin annabi ba kullun sai yana zikiri. Laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa zakara Allah kaseera. Zikirin nan ku yi ta yi, ko kana kasuwa kai, ko kana kan shadda kai ta yi. An shigo wani irin zamani, ka shigo kai ta yi. Sheikh Nasiru Kabara yana da wasu baiti, yana cewa bikallahu shughuli la bi ghayrika ainahu wa ma ana fil ahwali an anta ghafil in ishtaghalu bi an ilahi fa innani la mushtaghilun billahi wal ghayru shaghil wa ma ana hammazun wala bi namimatin ila an-nasi masha'un wala ana waghil uqayyidu af'ali bi qur'ani rabbina wa sunnati maulana alaiha uhamilu.
Allahu akbar.
Wannan shine tafiya na bayin Allah. Zikirin nan da ake ganin ka, in za a yi wazifa a zo a yi da kai, in za musamman zikirin juma'a za a yi, kama hannun yaranka ku zo ku zauna ana yi, su da kansu zaka ga tasiri. Ko yaro baya magana, zauna da shi wajen la ilaha illallah, kaga in bai yi rangaji ba, saboda shedan baya zama a gurin. Ana la ilaha illallah nan sai kaga yana haka la ilaha illallah, kuma in ya koma gida gobe sai yayi, sai kaga shi kadai yana haka la ilaha illallah. Amma kaje kana sa masa Indiyan Hausa da meye, gobe shi ma ganshi ya ɗauko wuka shi kadai yana haka haka.
Gaskiya ne.
Sai sha daban anguwa wani iri.
Gaskiya ne.
Wajibi ne yan uwa, wajibi ne a duba wannan lamari, a duba tarbiyyan yara yadda Sha Abbas ya faɗa, musamman sallah. Wallahi kar a yi wasa da sallah yan uwa, kar a yi wasa da sallah. Ba wani abu da yake sarayarwa da ɗan adam sallah.
Ƙwarai kuwa.
In dai hankalinka na jikinka, ko motsi ba ka iya yi, shari'a ba ta ɗauke maka sallah ba. Kuma annabi ya faɗa, innal ahada alladhi bainana wa bainahum as-sala faman tarakaha faqad kafara. Bambancin mu da kafirai sallah ne, wanda ya barta ya zama kafiri. Haka nassin yake, ba wani canji. Ka baka sallah sunanka kafiri kawai. Don haka ya kamata mutane a dawo da hankali jiki, a duba waɗannan al'amura, batun tarbiyyar nan, batun lamari na manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, a raya yara da zukata annabi. Za ku dinga lura cewa kuna ka ɗauki wannan experiment ɗin ka gwada yaron da ya tashi a zawiya da yaron da ya tashi a sabon anguwa GRA. Aka gwada sosai zaka gani yaron da ya tashi a zawiya in ya zo shine zaka ji kawai yana tafiya la ilaha illallah alayhi salatu llahi summa salam, shi abin da ya tashi kenan. Amma wanda ya tashi a wani guri, in ba wai ya ga ana yi a gidan ba, an ya ci kwansa da indomin sa, an buɗe mai Arewa 24, waƙoƙin Arewa 24 zai maka waƙoƙin Arewa da wayan jiji kamala ya ce ana tafiya, zaka ga yara in suna tafiya da zaka ga yara yana tafiya yana an haifi annabi a Rabiul Awwal, an yi kaza, an yi kaza, ya ce amma yanzu kuma ya ka ji yana yaki abin yabo na, yana tafiya shi kaɗai yana waƙa.
Ƙwarai kuwa.
Amana ce babba, amana ce babba. Ba abin da ya kamata mu riƙe irin annabi. Nasiha ta ƙarshe a gurguje, kun ga yau kaman wasa muna 17 ko?
18.
18. To za a shiga goman ƙarshe. An ce wa in ji Bahaushe ya ce goma na farko na marmari ko goma na tsakiya na wuya, goma na ɗokin sallah. To ana samun iskali musamman a wajen 'yan uwanmu matasa. Za ka ga farkon azumi mutum ya dage, sallan asuba za a yi da shi, salloli za a yi da shi, ga ibada, ga karatun Qur'ani, ga zikiri. Amma daga Ramadanan ya ja irin haka kuma sai ka ga Himma ta yi nauyi. To kar a wannan goman da za a shiga din, a cikinsa ne ake zage dantse, in ji Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Nana Aisha ta ce a cikinsa manzo Allah yake zage dantse. Duk himmar da kai a farko, to yanzu ne ake bukatan za ka yi himma ka ninka salloli, kar a yi babu kai. Duka salloli biyar ɗin, in ka samu hali ka yi su cikin jam'i. Bayan ka samu kuma ya zama na karatun Qur'ani ko da yaushe. Sannan kuma a yawaita sadaka da duk abin da Allah ya baka. Karkare na, karkare na, ko dabino na ₦100 ne, saya ka ba wa al'umman Annabi su sha ruwa. Karkare na, karkare na. Shi Allah a wajensa babu babba, babu ƙarami. Abin da ya yadda da shi shine babba. To in ya zama na ƙaramin da ka bayar din Allah ya karɓa, sai ya zama shine babba. Wani kuma in Allah in zai ba da cikin Kano da dukiyar Kantin Kwari da waye ya hada, in Allah bai karɓa ba, sunan abun abun banza. To kar a raina abin da ake da shi. Annabi yana cewa fa yadawul qalil khairun min al hirman. A tsaya a wannan goman a yi ta neman Lailatul Qadr, musamman Lailatul Qadr a neme ta cikin wutaran kwanaki. A neme ta cikin tun daga kan an ce 21, kaga wuturi ne, 23 wuturi ne, 25 haka, 27, 29, a waɗannan lokutan. Amma karka ce sai a iya kwanakin za ka yi ibada. Ka yi goman daren gaba ɗaya ka cinye su cikin ibadu, cikin roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala. Mu taya ƙasashenmu, ƙasanmu Najeriya, mu taya ta addu'a.
Sosai.
Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya.
Amin.
Barkan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba wa shugabanninmu tausayi. Allah ya sa tausayin mu a zukatansu. Allah ya gyara mana su.
Amin.
Allah ya gyara mana su.
Amin.
Albarkan manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan ga ƙasan Iran yanda ake ta wannan yaƙe-yaƙe, muna roƙon Allah, Allah ya kai mata ɗoki.
Amin.
Allah ya kai mata tallafi.
Amin.
Allah ya ba ta sa'a.
Amin.
Yanda ake son a ga ta ruguje, Allah kar ya nuna musu wannan abu. Domin idan Iran ta ruguje yanzu a duk Middle East din an lura ƙarfin abubuwan me ya rage ne mana, me ya rage mana Middle, ita ce mai dan kwarin.
Ita ce.
Ita ce mai dan kwarin, sai Turkiya, sai ka ce kuma sai Saudiya, sauransu. Amma kaga kasan Iraki da karfinta tun lokacin Saddam an rusa ta, muna gani a idanmu. Kasan Siriya da karfinta an rusa ta yanzu. Kasan Libya an rusa ta. Babban burinsu shine ya zama na cewa Isra'il a Middle East, a Sharqul Awsat, ita ce take da ƙarfin fada, sai ta mamaye ta. Kuma suna da ambition. Babban burinsu suna cewa akwai Greater Israel. Za a fara yin ta tun daga Nil ilal Furat, duka gaba ɗaya su mamaye wannan gurin. A cikin ambition ɗinsu har Madinan manzon Allah sai sun ƙwace.
Kwarai kuwa.
Har Ka'aba sai sun ƙwace, suna ɗauka nasu. To da ka yan uwa mu taya, idan Iran ta faɗi yanzu, definitely ka sa a ranka kawai ƙasan ɗayan biyu za ta biyo, ko su kai wa Saudiya su mamaye ta, ko su kai wa Turkiya, ko su kai wa Pakistan, ko su kai wa Misra. Dole a haka za a yi musu ɗauki ɗaya ɗaya. To dama Annabi ya faɗa yawan sufan mu a musulmai haka za mu zuwa ƙarshen zamani, za mu zamanto gusa'un ka gusa'i sail. Muna da yawa, amma yawa kamar yawan karmami, ba mu da wani amfani. Duk ƙasashen musulmai yanzu ba wata ƙasa ɗaya da ta tsaya tare da Iran ɗin. To da haka yan uwa, kuma haka muna ta samun wasu musulmai suna a ɗan Shi'a, ɗan kaza, ɗan kaza. Na ga wani ɗazu wani profesa ya ce ikon Allah, ɗan Shi'a ya zagi sahabi, kace masa eh wannan a gama da shi, shi kuma wannan yana Allah uku, kai shi kuma kana bayansa. Kaga hankali ya kamata mu dawo da hankalinmu jikinmu, ba ce mun damu kowa da irin aƙidansa. Kullu fali amala ala shakilati. Mu ba ma zagin sabban Annabi ba, kuma mu yadda da zagin sabban Annabi ba. Amma kai ka san dai akwai wanda ya fi kusa da kai. Naka shine naka. Ba yadda za a yi ɗauko wani daga Isra'ila yana nan yayi kitso, yana zuwa haidul mabaka, yana gura kansa a jikin gini, yana tsinewa Annabi Isa, yana tsinewa Annabi Muhammadu da sauran annabawa, kuma ka ɗauko shi ka haɗa shi da irin waɗannan. Musulmai, mu dawo da hankalinmu jikinmu. Ya Ubangiji, muna roƙonka Allah ka yi mana tallafi.
Amin.
Allah ka yi mana ɗoki.
Amin.
Albarkan wannan zama da aka yi, Allah ya biya wa kowa buƙata.
Amin.
Garin Kano Allah ya ƙara mata albarka. Dama burika fi Kano madal anami. Kano garin albarka ne. So da yawa wanda yake matalauci in ya shigo sai Allah ya azarta shi.
Allah.
Wanda yake jahili in ya zo sai Allah ya sanar da shi. Wanda yake bai da shi in ya zo sai ya zama mawadaci. Garinku tana da albarka, Allah ya ƙara mata albarka.
Amin.
Barkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya karɓi dukkan ibadunmu.
Amin.
Ayi mun afuwa alal idala. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Sheikh Sani Khalifa ƙarshe.
Yawa, sai a jawabi da muke yan uwa da kuma addu'a na ƙarshe batun Sheikh Sani Khalifa Zaria, wanda muna roƙo Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi masa mafita.
Zaria. Amin.
Allah ya yi masa mafita. Allah ya masa mafita. Su gwamnati da kuke gani, kamar yadda wasu suke zato, suke tunanin za a fito a ce a ayi kaza, ayi fada, ba haka ba ne.
Su ƙarfin su ƙarfin Allah ne. Eh, ba wanda yake ja da su in dai gwamnati, in ba gwamnati wacce tafi gwamnati ƙarfi ba, wata gwamnati da tafi ta ƙarfi ba iya yadda ita, ba iya yadda ita. Sai sa idan an zo kullum abin da mu muke roƙo, Allah ya sa tausayi a zuciyarsu, Allah kuma ya ganar da su abin da suke yi ɗin nan na riƙe wannan bawan Allah zalunci ne, ba dalili. A ce wani an zo ana maganan duk maganan wai miliyan 2, ga inda suke cin biliyoyin kuɗi an ƙyale su Suna yawo kuma a ƙasan da jiniya, amma shi miliyan 2 a riƙe shi saboda wani dalili.
Suna yawo.
Sannan kuma a zo ana ta maganan a cewan wai ya ci an ce ya yi juyin mulki, a list ɗin da aka fitar na wanda suka yi juyin mulki ba sunansa.
Babu.
To me hikimar riƙe shi? Kuma har yanzu ba a fito da shi an gan shi yana raye, baya raye, ya iyalansa an irin waɗannan abubuwan. Mulki ne na ɗan lokaci. In ba kuna ganin bayan da za a yi da ku, addu'a gaskiya ce, kuma muna da ita, kuma tana kamawa in an yi.
Wallahi tallahi.
Kuma kun san amfanin ta. Ɗan siyasa nan da kake gani sun fi kowa sanin amfanin addu'a.
Sosai.
So mu muna kai kukanmu ga Allah, amma na farko ba da mugunyan addu'a ba, Allah ya gyara ku. Amma in ba za ku gyaru ba, to Allah ya bi mana haƙƙinmu, Allah kuma ya yi mana maganin ku, albarkan manzo Allah. Shi kuma Sheikh Sani Khalifa muna roƙon Allah, Allah ya masa mafita, Allah ya masa mafita, Allah ya kare mu.
Amin. Amin.
Wannan shi ake kira tsautsayi a rayuwa ke, abinda baka taba zato ba kawai shikenan sai ya faɗo maka. To yan uwa, Allah ya tsare mu da su'ul aqdari, mummunan kaddara.
Amin.
Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu.
Amin. Amin.
Duk wanda yake cikin kunci Allah ya masa mafita, wanda yake da buƙata Allah ya biya masa, wanda yake cikin damuwa Allah ya yi masa, wanda suke da marasa lafiya a gida da asibiti Allah ya ba su lafiya, mu da muke da lafiya Allah ya inganta mana, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam.
Amin. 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 Amin.
Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Sayyidi, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Da su sayyidi Imam Mahi shi ma ya zo cikin, ya zauna kaman wani abin nan. Su ma sun bakunce mu daga Bacirawa, duk abokan da'awa ne. Allah ya saka da alkhairi, muna godiya. So da haka lokacin namu dama 11 ne muke so a tashi, muna da minti 6 da ya rage. Za a faɗi sallah ko sallar daren yau. A i zamanka, i zamanka sai, i zamanka, i zamanka sai, a i zamanka. Daren 19.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Sallah ta daren yau raka'a 8, sallama 4. Kowace raka'a Fatiha ɗaya, tabbat yada abi lahabin uku, qul huwallahu ahadun uku. Idan an idar za a karanta ya maliku 100. Sallah raka'a 8, sallama 4. Kowace raka'a Fatiha ɗaya, tabbat yada abi lahabin uku, qul huwallahu ahadun uku. Idan an idar za a karanta ya maliku 100. Alhamdulillah, ya dakatar da
Amin. Amin. Na'am. Shikenan.
Sai addu'a.
Shehi ya adda, shehi ya ci.
Eh, shehi mahi.
Shehi ya adda ya ci.
To ka buɗe shehi sai su cika, sai di buɗe addu'a.
Domin salati wa annabi alaihi wasallam.
sallallahu
Muna tawassuli da annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya karɓi ibadun, Allah ya ɗauke mana dukkan damuwoyi, Allah ya mana kariya da kariyarsa.
Amin. Amin.